الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. To, na ji a cikin maganan wanda ya yi gabatarwa ɗin, ya yi maganan cewa tahajjud wai ƙarfe 4. To gaskiya ya kamata ku gyara lokacin tahajjud ɗin nan, don ko ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7, ai ba zai yiwu a yi tahajjud ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7 ba. Yanzu alfijir yana ketowa ne ƙarfe 5 da minti 33 according to Shia Toolkit time. Kuma kullum abin yana ƙaruwa ne. Sannan kuma according to irin timing calendar ɗin nan, 5:20, ina jin yau 5:27 ne ko 5:26. Don haka kun ga in haka nan ne, kun ga kawai yaushe ne aka tashi ƙarfe 4, wani yaushe aka yi alwala har aka yi sallah? To abin da za ku yi shine program ɗin dare ne, kada ku riƙa bari ya cika dare da yawa. Because in an cika dare ba a kwanta da wuri ba, to ba za a iya tashi a yi tahajjud ba. Kuma gaskiya tahajjud yana da muhimmanci. Yana da kyau ya zama cewa in ma zai yiwu, to tun ƙarfe 2 ma za a tashi. In ba zai yiwu ba, to aƙalla kada ya kai ƙarfe 3, ko kuma kada ya wuce ƙarfe 3 ba tashi ba. Dan kafin ka ce ka yi alwala ma ka fara sallah, to lokaci zai yi nisa. Amma abin da za a yi shine za a yi ƙoƙari ne a riƙa kwanciya da wuri. Kada a riƙa kaiwa can dare ba a yi bacci ba, tunda in baka kwanta da wuri ba, to ba za ka iya tashi ba. In kuma ka tashi za ka yi ta gyangyaɗi ne. So kawai na so yin comment akan wannan bayanin da na yi cewa tahajjud ƙarfe 4. To sai kuma zan so in ja hankalinmu akan cewa yanzu idan mutum ya, inda za mutum kawai zai yi tunani ne da kanshi kawai ya ga irin rayuwar da ake yi a ƙasar nan, zai ga cewa ana cikin wahala, ana cikin matsanancin wahala. Abincin ma da mutum zai ci ya gagara a yanzu halin da aka shiga ciki. Abincin da zaka ci yana da wahala, sannan ruwan sha ma shi ma matsala ne. Sannan rayuwan gaba ɗaya ba daɗi, ga ma makaranta. Kun ga da da ne ko lokacin da ake IVC, ba yadda za a yi a zo a zauna a ƙasa haka. Kujeru ne, kuma makarantar gwamnati a nan muke yi. Amma za ka ga akwai kujeru, kuma sannan a ɗakuna ɗin akwai mattresses, akwai gadaje da mattresses, a nan za a kwanta. Amma yanzu za ka ga ba haka nan ba ne. Don abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke yi. So idan mutum ya yi tunani ma ya ga irin wahalan da ake sha a cikin rayuwa, in kuma ba shi da imani, kuma shi bai ma san me ya kawo mu duniya ba, zai ga cewa ba ma buƙatan a rayu. Tunda zai yi tunanin cewa idan yana shan wahalan nan ne, kamar misali manya da suke yin aiki don su samu kuɗi. In aka tambaye su aka ce, "Me yasa kuke aiki, kuke duk wannan wahala ɗin abun nan tun safe har zuwa dare?" Za su ce don su samu kuɗi. Me yasa kuke ƙoƙarin su samu kuɗi? Don su ci abinci su ƙoshi. To me yasa kuke cin abinci? Don su rayu. To me yasa kuke rayuwa? Idan amsan me yasa ake rayuwa shine don a ci abinci, to don Allah ina amfanin rayuwa? Kun gani, wato sai fa ka sha wahala sannan zaka ci abincin ko? Kuma kana ci don ka rayu. To ina amfanin rayuwa ɗin? In ka ce, in ya zama, in aka ce, "To me yasa kake cin abinci?" In aka ce, "Don in rayu." Me yasa kake rayuwa? Don in ci abinci? To ina amfanin rayuwa? Kun lura da point ɗin? Idan ana rayuwa ne don a ci, a sha, a yi duk wani abu na jin daɗi na rayuwar duniya, to ba amfani ma abun nan. Don ka samar da abincin ma ka rayu, shi ma babban matsala ne. Abin da ya sa na fara da wannan shine don halin da ake zaune a ciki a cikin ƙasan. Kowa ya sani, duk kowa da kowa ya san ana cikin wahala, har hatta yara ma su ma za su sani daga matsalolin da suke fama da a gidajensu. Za su san cewa akwai wahalar rayuwa. To, amma ga wanda ke da imani, idan ka san cewa dama wannan duniya ɗin da kake ganin kanka a ciki, ba an yi ka ne ka zo ka ci abinci don ka rayu ba.
An yi ka ne don ka bauta wa Allah. In kuma ka fahimci cewa wannan bautan yana nufin rayuwanka ne gaba ɗaya, to shine zai sa wannan rayuwan ya zama yana da amfani. Za ka ga ashe da amfani rayuwan. Me yasa kake nan duniya? Me yasa farko me ya kawo, ya aka yi ka zo duniyan nan? Allah ne ya halicce ka. To me yasa aka kawo ka duniyan nan? Dama nan duniya wurin zama ne. Da wurin nan wajen an kawo mu ne mu zo mu zauna, kuma in muka mutu shikenan. Na san yanzu kowa ma ya san ana mutuwa ko? Kuna ganin mutane suna ma jin labarin ana mutuwa ko? To balantana gashi nan muna ta gani yadda ake ta kashe 'yan uwanmu na Palestine. Mun san ana mutuwa, kuma mun san yara suna mutuwa, manya suna mutuwa, tsofaffi suna mutuwa, ba wanda baya mutuwa. Mutuwa ba ruwan shi da shekaru. Anytime kana iya barin duniyan nan. To amma me ya kawo ka duniya ɗin? Abu ne da ya kamata a ce kana tunani a kai. Me yasa ka zo duniya nan? Me yasa aka waye halicce ka? Allah ko? Me yasa aka halicce ka? Me yasa aka halicce mu? Dan mu bauta wa Allah ko? To in ka fahimci bautan nan kuma yana nufin rayuwanka ne gaba ɗaya. Yana nufin komai da zaka yi, zaka yi yadda Allah ta'ala ya ce. In zaka shiga bayi ne, zaka shiga yadda Allah ya ce. In ka shiga cikin bayin, yadda zaka tsuguna, ko yadda zaka zauna, ko yadda zaka yi, ko ma me ya kai ka cikin bayin zaka yi ne yadda Allah ta'ala ya ce. Akwai abin da zaka faɗa kafin ka shiga bayi, akwai da wani ƙafa ake shiga, ko zaka shiga da ƙafan hagu ka fito abun nan, ka shiga da ƙafan hagu ka fito, ya zama ƙafan dama shine zai je a ƙarshe, ko? In kuma ka shiga akwai abin da zaka yi, in wanka kake yi, in zaka yi wanka da sauransu, akwai addu'o'in da kake yi kana cikin bayi, da kuma in ka gama me zaka yi. Kun ga wannan a bayi kenan. Kun san bayi mutum zai ɗauka ai ba ruwan kowa ma da abin da kake yi a bayi. To amma akwai ruwan Allah a ciki. Shi yasa ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu ya zamu yi mu shiga, me zamu yi in muna ciki, in mun fito, hatta ma yadda zaka zauna din, yadda zaka yi in tsugunawa ne, yadda zaka yi, ina zaka ba ƙarfi, duk akwai shi a musulunci. Haka kuma abinci, yadda zaka ci abinci. Mutum zai ɗauka cewa ai abinci ba wani abu bane. A'a, wani irin abinci zaka ci, wani iri ne aka yadda ka ci, wane ne ba a yadda ka ci ba, sannan kuma ya zaka ci shi, me ya kamata ka yi lokacin da kake cin abinci, in ka gama cin abinci me zaka yi, in zaka sha ruwa me zaka yi. Duk wannan wato details ne, wato kowane ɗan ƙanƙanin abu a rayuwarmu Allah ya ce mana ga yadda za mu yi shi, kuma yin shi yadda Allah ta'ala ya ce, yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, shine bautan Allah ɗin. Kun ga wannan na baku misalai ne, mafi ƙarancin misalai, wanda kowa yana cin abinci, kowa yana shiga bayi, ko ba haka ba? To amma banda wannan ma duk komai yadda zaka irin shigan da zaka yi ne, kai namiji ne wane shiga zaka yi, mace ce wane irin shiga zaki yi, sannan kuma yadda zaka yi mu'amala da 'yan uwanka mutane ne, yadda zaka yi da dabbobi ne, yadda zaka yi da yanayi ne, ya zaka yi da yanayi, ya zaka yi da dabbobi, ya zaka yi da flowers, ya zaka yi da shuke-shuke, duk Allah ta'ala ya nuna mana yadda za mu yi. Duk Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu ya za mu yi duk wannan. To wannan gaba ɗayan shi shine bauta. To shi kuma bautan nan menene ma'anan shi? Jarabawa ne. Jarabawa ne. Allah ta'ala ya kawo mu duniya don ya jaraba mu. Me yasa ya kawo mu don ya jaraba mu? Don ya yi mana rayuwa nan ba wurin rayuwa ba, shi yasa ma muke shan wahala. Of course, wahalan da ake sha a ƙasar nan, ban san yadda zan ce, wanda mutum ya ƙirƙiro ne. Ƙirƙirarren wahala ne wanda azzalumai suka ƙirƙiro don suna kwashe kuɗin da dukiyan al'umma, suna kwashewa su kaɗai da su da iyalansu, suna cinyewa, suna ƙin yin ma al'umma aiki. Shi yasa ma ƙasan nan sai ci baya ake yi. Kamar yadda nake ce muku, mu lokacin da muke yara muna IBC, wato na gaya muku yadda makarantun gwamnati ne, amma akwai komai, abincin ma lafiyayyen muke ci. Sannan kuma me yake da suna, wajen kwanciya din duk gashi akwai gadaje, akwai mattresses, akwai ma barguna ma, akwai barguna. Sannan kuma azuzuwa ɗin ga kujeru da sauransu. Yanzu da Allah wai wannan hall ne amma kuma ba kujera, ga kujerun ba su da yawa. Da haka mafi yawan mutane suna zaune ne a ƙasa. To abin da ke faruwa a ƙasan nan Abin da zan iya cewa artificial ne, wato azzalumai suka kirkiro shi, ba haka ya kamata normal rayuwa ya kasance adatan ba, ba haka ya kamata ba. To, amma ba wannan wahalan nake faɗi ba, a'a, wahalan ko da ma a ce mutum yana da wadata, yana da komai, yana da kuɗi, yana da mene, kun ga dole zai ji yunwa ko? In ya ji yunwa kuma dole ya ci abinci ko baya son ya ci. Ba yakan zama wani lokaci kana jin yunwa amma kana ganin ɓata lokaci ne ma cin abinci ba, ko ba haka ba? Zaka ga akwai abin da kake son ka yi ne baka son ka ci abinci, amma dole ka ci abinci. Bari in ba ku misali tunda na ga mafi yawan ku ƙananan yara ne. Kamar misali a ce kana, ban san menene ya fi ɗauka ke hankulan ku yara ba, amma kamar yanzu a ce kuna kallo ko kuna kallon wani ko cartoon, abun ya ba ku sha'awa sosai, ba ku son ku daina kallon cartoon ɗin, kuna son ku kai ƙarshen kallon, amma kuna jin yunwa. Ba dole ku tashi ku je ku ci abinci ba? Kun ga ba kuna son ku ci abinci da a lokacin kuna ganin wannan abincin zai ɓata muku lokacin wannan cartoon da kuke kallo, ko ba haka nan ba? Amma kuma dan kana jin yunwa dole ka tashi. Ko kuma a kana jin bali, kana son ka je ka yi bali a toilet, kaga dole ka tashi. In ko kana son ka je ka yi fune, dole ka tashi. Dan ko da yake ba ka son ka tashi a lokacin, zaka ga wasu yara ma a guje za su tashi, dan sun riga sun daɗe suna kallo. To duk wannan wahalan rayuwar duniya ne. Haka kana jin ko kuma kana jin bacci, ba ka son ka yi bacci. Bari in sake cewa cartoon ɗin nan dai, kana kallon cartoon, ba ka son ka yi bacci, amma kuma bacci yana da ɗauke ka. Kaga ba dole ka yi bacci ba. To shi a lahira ba wannan rayuwa mai kyau da Allah ta'ala ya shirya ma bayin shi a lahira, ba wannan, ba jin yunwa, ba jin bacci, ba jin gajiya, ba jin kishi, ba wani matsala. Wato za ka ci abinci ne in ka ga dama, kuma in ka tashi ci ko za ka ci iyakan yadda kake so. Yanzu idan kana jin yunwa, kun san komin daɗin abincin dole in ka ɗan ci dole cikinka zai cika ko? In ma ka ci da yawa kai kanka ma za ka yi rashin lafiya. Dole cikinka zai cika, yana abincin ya yi maka daɗi amma dole ka daina ci. A duniya kenan. Amma a lahira idan ba za ka ji yunwa ba, amma in kana sha'awan ka ci wani abu, za ka ci iyakan iyawanka. Za a iya kawo maka naman da ya kai, kila ya fi girman wannan ɗakin ma. Dan kana sha'awan shi sai ka yi ta ci, kuma ba za ka ji cikin ka a irin cika wai kana son ka daina ci ba, ba kuma za ka ji bakinka yana damun ka don wahalan tauna ba. Kun lura da point ɗin? Idan kuma ba ka son ka yi bacci, kana son ka yi shekara 100 ba ka yi bacci ba, to ba za ka yi bacci ba. Wato abin da kake so kawai shine Allah zai maka idan ka samu shiga wannan rayuwa na jin daɗi na aljanna. Ba za ka yi bacci ba sai in kana jin yin bacci. In kana son kada ka yi bacci shekara 1000, ba za ka yi bacci ba. Amma a nan ka isa ka ce ba za ka yi bacci ba, a cikin awa 24 dole ka kwanta ka yi bacci. Alhali ba ka son ka yi bacci, kila kana son ka ci gaba da kallon cartoon ɗin nan, amma dole kana jin bacci dole ka tashi, dole ka tashi. Kana jin bacci dole ka tashi. A'a, kana jin yunwa ne dole ka bar wannan ka tashi. Ko kuma kana son ka shiga toilet, ka je ka yi abin da za ka yi a toilet, dole ka daina. Alhali ba kana son haka ba. To kaga wannan ba rayuwa ba ne. Kamar yadda Allah ta'ala ke ce mana rayuwan lahira ita ce rayuwa da a ce za mu gane. Rayuwan da za ka yi wato dan kawai dan nishaɗi. In kana jin nishaɗi, for instance, a nan yanzu idan baka yi wanka ba za ka yi wari, ko ba haka ba? A can wajen in baka jin yin wankan ba abin da zai faru ba ma, sai dai idan kana sha'awa, tunda an ce komai kake so Allah zai baka. Yanzu a kadara a duniyan nan akwai wanda yake yana son swimming. Kun san swimming? Iyo ɗin a cikin ruwa ko? Akwai wanda ke son swimming a duniyan nan. To ai ka gan ya je can ma zai so ya yi swimming ko? To in yana so ne shine zai yi swimming, amma ba wai dan yana wani datti zai fito daga jikin shi ba. Bil asali ma an ce kamshi, wato idan mutum ya ci abinci ba zai ma ba ma zuwa ba zuwa fu, ba zuwa bali a lahira. A aljanna ba a zuwa bali, ba a zuwa fu. Ban dan ba ma za ka ji ba ne. Idan ka ci abinci, duk abincin nan da ka ci, to zai fito ne a matsayin zufa. Zufan kuma mai daɗi, ba irin zufan wahala a nan ba. Zufa mai daɗi Kuma sannan zai fito yana ƙamshi. Koyaushe kana cikin ƙamshi, ba sai ka sa turare ba ma. Koyaushe kana cikin ado, kana cikin kayayyaki masu kyau, gwalagwalai ne, me yake da suna, riguna masu taushi na alhariri, wato ba irin wanda zaka sa a nan duk yana maka kaikayi ba. Sannan kuma gashi abun sha, duk komai kake so kawai. Kai, kana ma da jirgin sama. Kun san menene jirgin saman ka? Shimfiɗan ka ma jirgin sama ne. In kana son ka je kila gidan ɗaya daga ciki, wani yana son ya je gidan wani, a zuciyan shi ne kawai zai ce, "Kai, bari in je gidan," kila kana da aboki Hassan ko kana da ƙawa Fatima ko Kausar ko wani abu da haka nan, sai ka ce, "Bari in je gidan Kausar," a zuciyanka kawai sai gadonka kawai ya ɗauke ka sur, kawai sai ya tafi da kai. Kun ga wannan shi ne nan ko sai ka shiga mota, ka je ka hau taxi ko ka tuka, ko da kana da mota sai ka tuka, ko ba haka nan ba, ko kuma ka sa a tuka ka. To kun ga wannan, idan mutum ya duba zai ga rayuwan duniya nan, ko da kana da kuɗi, baka da matsala, duk lokacin da kake son ruwa zaka sha, lokacin da kake son abinci zaka ci, lokacin da kake son ka fita kana da mota ko kana da wanda zai kai ka ko wani abu. Amma rayuwan ma wahala ne, because in ka ci, in zaka ji yunwa kuma baka son ka ci abinci, kuma dole ka ci abinci. Zaka ji bacci, baka son ka yi baccin because akwai abin da kake son ka yi, kuma dole ka yi baccin. Baka son ka huta because akwai abin da kake, amma dole zaka gaji, dole sai ka huta. Kun ga ba rayuwa ba kenan, amma an kawo mu nan ne don a jarraba mu, a ga wa zai ci wannan jarrabawan da zai kai shi wannan wajen. To kun sani a lokaci guda a can wanda ya faɗi wannan jarrabawan da Allah Ta'ala ya kawo mu duniya, to kuma akwai wata duniya kuma da aka yi daban. Shi kuma wannan duniya ɗin komai da ke ciki na azaba ne. Akwai gidajen kwana, akwai ruwan sha, akwai abinci, akwai kayan sawa, tufafi na sawa, akwai takalma, akwai abun hawa, amma duka na azaba ne. Me zai sa ka shiga wannan na azaba ɗin idan ka ƙi cin jarabawan da Allah Ta'ala ya kawo maka? Menene jarabawan? Shine ka bauta wa Allah. Menene bautan Allah? Ka yi duk abin da Allah ke son ka yi, ka yi, ka ƙi bin son ranka. Kun san yanzu ko tahajjud ɗin da muka fara magana a kai, idan ka tashi zaka ji kana son ka yi bacci. In ma an tashe ka ma zaka, in an tashe ka zaka ji lokacin ne baccin ya fi maka daɗi, ba ka son ka tashi. Ko ba haka nan bane? Zaka ji kai baccin nan, kai har ka ji haushin ma wanda ya zo ya tashe ka. Amma idan ka ƙi bin son ranka, ka tashi ka ce oh, dan ka nuna cewa kana son Allah, son ka da Allah ya sa ma ka fi son shi fiye da wannan baccin da kake yi. Za ka tashi dan kana son ka gana ne da masoyinka Allah. Shikenan, shine in ka tashi sai Allah ya taimake ka, sai ka iya yin wannan. To wannan tankwara son ranmu ya bi abin da Allah Ta'ala ke so shine wannan jarabawa. Za ka ga duk abin da yake alheri ne gare mu, zuciyarmu baya so. Zuciyarmu baya so. Duk abin da alheri ne gare mu, zuciyarmu baya so. Abin da sharri ne sai ka ga shine zuciyarmu ke so. To amma idan mutum ya ɗauki matakin bauta wa Allah, yana ƙoƙarin tarbiyan zuciyan shi, ya bi abin da Allah ke so, ya ƙi abin da shi zuciyan shi ke so, zai zo lokacin da shi ma zai ƙi abin da Allah ke ƙi, ya kuma so abin da Allah ke so. Kamar misali tahajjud ɗin nan da muka fara magana, zai zo lokacin da ba ma zai iya rayuwa ba sai ya yi tahajjud ɗin. Idan ya ran da wani dalili ya sa bai yi tahajjud ba, gaba ɗayan yinin shi zai zama cikin baƙin ciki. Sannan kuma duk lokacin da ya tashi zai ji farin ciki, wani irin farin ciki zai wuni ranan, ya kuma ji ƙarfi a jikin shi, saɓani wanda bai yi ba. Kun lura da point ma wannan misali kenan. To haka ma kamar Allah ya hana miyagun abubuwa, kamar a ce yaudara, ƙarya, ƙazanta, abubuwa haka nan da Allah ya hana. To zai zo lokacin da kai ma kana ƙin wa'annan abubuwa, tunda Allah ya hana, kai ma yanzu ba wai kana yi ne bisa dole ba, a'a, kana yi ne don kai ma ka ƙi wa'annan abubuwan da Allah ya ƙi. To idan kai haka nan ka tankwara son ranka ya bi abin da Allah ke so, to za ka cancanci yabo daga wajen Allah. Shine sai Allah ya kai ka wannan rayuwa na dindindin. Kuma kun san bambancin wancan rayuwan da nan, can ba a mutuwa.
Idan ka shiga aljanna ba za ka mutu ba, shikenan. In kuma ka shiga wuta ba za ka taɓa mutuwa ba, za ka yi ta shan azaba ne kawai. In kuma ka shiga aljanna za ka yi ta jin daɗi ne, ba mutuwa sai jin daɗi kullum, ƙarin jin daɗi kake. Kun san an ce wanda ya shiga aljanna za a bashi wanda ba shi da arziki samsam a cikin aljanna shine wanda za a bashi kwatankwacin girman duniyan nan da muke ciki so bakwai, kuma za ma nunka mishi ma. Shine wanda ya fi rashin arziki samsam. Kun ga wanda yake da arziki, Allah kaɗai san me Allah zai mishi. Wato wanda kaman aikin shi kila can ƙasa, amma ce irin wa'annan su ne wa'anda dama dan zunuban da suka yi ma sai an babbaka su a wuta, sannan a yafi, Allah ya yafe musu ya kai su aljanna. To su lokacin ne zai ce me kuke so? Sai a tambaye su, to kuna kwatankwacin duniyan nan yayi muku? Sai su ce ai yayi yawa. Sai su ce to mun ba an nuna kwa muku so bakwai ma, wasu ma a ƙara musu. To wanda ya fi rashin kome kenan a cikin aljanna. Kuma kowanne mu da Allah ta'ala ya halice mu ko yana da wuri a aljanna, yana da wuri a wuta. Kowa da ka gani yana da wuri a aljanna, yana da wuri a wuta. Idan mutum ya yi aiki, wato ya yi biyayya ga Allah, ya tankwara zuciyan shi, ya bi abin da Allah ke so, ya ci jarabawa da aka kawo mu duniya na shine ka bi abin da Allah ke so, ka ƙi bin son zuciyanka, ballantana kuma son wasu. Kaga kai kanka kuma ba za ka bi kanka ba, sannan balantana kuma ba za ka bi wasu wani Allah ba, ba za ka bi azzalume ba. To idan kai haka, to shine za ka ci wannan jarabawa. To idan ka ci wannan jarabawa, in ka samu shiga aljanna, to sai 'yan wuta sai su gaji gidajenka na wuta. Wayanda suka shiga wuta za su gaji gidajenka. To in kuma ka ƙi ka bi son ranka, ko ka bi azzalume, ko ka bi wasu ba Allah ba, shikenan sai ya zama cewa ka shiga wuta. To 'yan aljanna sai su gaji wa'annan wuraren ka na a cikin aljanna. Don haka inda duk mutanen duniya, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi, inda a ce duk mutanen duniya za su taru su zama a zuciyansu ya zama kamar wanda ya fi jin tsoron Allah a cikin mutane, to suna akwai wuraren da za a sa su, dama akwai wurin su, Allah ya riga ya musu. In kuma da za su taru duk su zama fajirai, to suna da inda za su shiga a cikin wuta. Kaga kenan kai za ka zaɓa ma kanka ina kake son zuwa ko? In kana son ka je aljanna ne, za ka yi ƙoƙari kullum, ka san ashe jarabawa ne nan duniya da muke ciki. Kaga wannan zai sa ba za ka damu da ko kowane irin wahala za ka sha a tafarkin Allah ba, ba za ka damu da wannan ba, don ka san ashe jarabawa ne, ashe ba mun zo zama ba ne, ashe ɗan kankanin lokaci ne inda muke ɗin nan. Kun ga yanzu ko kowane mutum da ka gani a duniyan nan ko, to an daɗe da halittan shi. Halittan shi an yi ne tun lokacin da aka halicci Annabi Adam, lokacin aka halicci duk waɗanda za su zo ta hanyar shi. Sai dai ana zuwa da su duniya ne a lokacin da lokacin su na zuwa duniyan nan yayi. To kun ga yanzu a inda muka fito ko mun daɗe a nan kafin mu zo duniyan nan. To inda ya fi ƙarancin zama shine nan duniya ɗin. Kuma nan kawai aka zo yin jarabawa. Daga nan kuma shikenan, in aka wuce nan aka koma barzakh, wato inda ake tafiya, inda rayukanmu ke tafiya kenan bayan mun bar duniyan nan. Idan aka koma can, to zai zama daga nan kuma shikenan shine rayuwa mai tsawo wanda mutum zai daɗe har sai ranar kiyama. Bayan kuma ranar kiyama zai je rayuwa na dindindin wanda ba zai taɓa karewa ba. In wuta ne har abada, idan kuma aljanna ne har abada. Kaga yana nufin wawa ne wanda zai yadda ɗan ƙanƙanin lokacin da ya yi a duniyan nan, gashi ya daɗe fa daga inda ya fito an daɗe, kuma yanzu ya zo nan ɗan ƙanƙanin lokaci, ɗan aikin da zai yi ya takura ma kanshi, ya bauta wa Allah, ya sha wahala, duk abin da zai same shi a tafarkin Allah ya daure. To wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, kun ga Allah cikin rahamansa sai ya sa ɗan ƙanƙanin lokaci muke yi a duniyan nan. Da ƙyar ake yin shekara 100, da ƙyar. Sai in ma aka ce mutum ya yi shekara 90, sai an zo ana kallon shi, don mutane da yawa 60 an tafi, kafin 60 ma an tafi, ko ba haka nan ba? Kaga ashe ɗan ƙanƙanin lokaci nan aka ɗiba mana na yin ayyuka ɗin. Kuma wannan ɗan ƙanƙanin lokaci shine mafi mahimmanci, don shine a nan ne zaka samar ma kanka ina kake son ka ji, aljanna ko wuta. Kuma wuta akwai azaba mai raɗaɗi, kamar yadda na baku labarin Aljanna akwai jin daɗi. Na ba ku ɗan misali na jin daɗin. Ga kayayyaki masu kyau, ga ado, ga abun sha, ga abinci, kuma sai ka ga dama. Sannan kuma ka yi bacci shekara 1000. In ka ga dama ka je ka kwanta ka yi ta bacci shekara 1000. In ka ga dama kai ko abin da ka ga dama kawai shi za ka yi. Don Allah ya riga ya yarje maka. Kuma dama shi yasa aka kawo mu nan don a jaraba mu. Don duk wanda ya shiga can ba zai taɓa buƙatan ya yi wani abun da Allah baya so ba. In mutum ya zauna nan ya bi Allah, Allah ya yarda da shi, ya shiga aljanna, to ba zai taɓa so mugun abu ba. Shi yasa kuma duk wanda ya zauna nan ya bi son ran shi ko ya bi azzalume, to ba zai taɓa shiga aljanna ba. Dalili, in ya shiga ba ai kun ga Allah zai ba shi ikon duk abin da yake so zai faru. To idan fajiri ne, me kuke tsammani? In ya ce duk mutanen aljanna su zama kadangaru fa, a zuciyan shi abin da yake so kenan, don shi fajiri ne. In ya ce yanzu shi baya son kowa ma, yana son kowa ya zama kadangare, shi kaɗai zai rayu a cikin aljanna. Alhali Allah ya riga ya mishi alkawarin duk abin da yake so za a yi mishi. Shi yasa dole sai wanda ya ci jarabawan duniyan nan, ya tankwara san ran shi, yana bin abin da Allah ke so, shine kawai zai shiga aljanna. Amma wanda ya zauna ya yi abin da ya ga dama, ya bi son ran shi, ya bi azzalumai, to ba yadda za a iya shiga aljanna. Don idan ya shiga, to fajirci zai je ya yi a can, kuma ba a yin fajirci a ciki a nan wajen. Kun lura da abun? Don haka nan jarabawa ne, kuma lokaci kankani ake ba mu. Wannan lokaci kankanin kada ka yadda ka yi wasa da shi. Kar ka ce kai yaro ne. Bil'asili ma yanzu ne da kuke yara lokacin kuke da dama na ku bauta wa Allah. Kuna da ƙarfi, ba ku da matsala a jikinku, ba ku da rashin lafiya. Kun lura da haka nan? Kun san wasu sukan ce ku bari sai mutum ya bari sai ya girma. Ko yaro na yi su ce kana wahalar da kai, in azumi ne na ɗaɗɗau su ce kana wahalar da kanka, in ma na wajibi ne a ce ai baka isa yi ba, in ka girma za ka yi. A'a, yanzu ne lokacin yi. Dan idan yanzu ne lokacin yi, dan kana da ƙurciyanka, kana da ƙarfinka, kana da komai za ka iya yi. In ka girma jikinka zai yi rauni, ba za ka iya yi ba. In ka riga ka saba dama kana yi kana yaro, to za ka yi amma da wahala. Za ka yi shi da wahala don ka riga ka saba. Amma in ba ka yi, to in ka girma ma ba za ka yi ba. Kun lura da point ina? In kuka ga mutum tsoho na gari, to yaro na gari ne, shine ya samu ci gaba ya zama tsohon gari. In ka ga tsoho dan gwagwarmaya, revolutionary tsoho, to dama revolutionary yaro ne ya girma ya zama revolutionary. Kun gane revolution aiko? Juyin juya hali kenan. To shikenan, wanda shine abin da muke son mu yi. Muna son mu yi juyin juya hali don addinin Allah ya tabbata. Don yanzu mun samu kanmu a wani waje da ake ce ma Najeriya, wanda ba yarda da ikon Allah ba. Ba su yarda cewa Allah ne ke ba da doka ba. Sun ce su ne masu ba da doka. Kuma idan muka bi su, to wai ya billah, to za mu je ne mu tarar da wannan azaban da aka shirya na dindindin. Shi yasa kuma ba za mu bi su ba. Kun lura da point? Shi yasa in muka bi su, to lallai gudun wahalan nan za mu je mu gamu da wahala wanda ya fi wannan. Kuma shi wannan wahalan gara nasu, kamar lokacin da kamar malam ya sha faɗin wannan, kuma akwai lokacin da suka zo dan suna son su dan bashi wasu abubuwan duniya ya bar abin da yake yi, sai ya ce shi baya bukatan abin da shi abin da yake so aljanna ne, kuma ba su da shi. Kuma aljannan su ko ya kai na Allah, ko daɗin shi ya kai na Allah, baya so, dan nasu yana karewa. Sannan kuma azaban su ko ya kai na Allah bai damu da shi ba, dan shi ma mai karewa ne. Amma azaban Allah yana karewa? Baya karewa. An ka shiga, ka shiga kenan har abada, har abada, ba ranan fita. Haka ma in ka shiga jin daɗi, to har abada, ba ranan karewa. Ba ran da za a ce yau an fasa yin aljanna kowa ya mutu. A'a, a duniyan ne akwai tashin duniya, amma ba tashin aljanna, ba kuma tashin jahannama. In mutum ya shiga, ya shiga kenan. To ka gani, in kana da hankali za ka ɗauki wahalan da mai karewa, za ka fifita, ka ce gara ka sha wahala mai karewa da ka je ka sha wanda baya karewa. To wannan tunanin shine ya kamata ya zama shine abin da ya fi ƙarfi a zuciyarmu. Kuma wannan shine zai sa ka samu dakewa, ka gane me kake yi. Kuma wannan dalilin shi yasa muke wannan gwagwarmaya ɗin na ganin cewa addinin Allah ya tabbata. Kuna ganin yadda ake, na tabbata yanzu kila da yawan kuma kun sha, an sha zuwa program ko a je muzahara Ku ga an kawo hari, kila wasu ma sun shasha tear gas a nan, duk suna yara ma sun shasha, ko kuma gashi ana cikin taro a ce ga azzalumi nan, muna ma cikin nan suna iya cewa ga su nan sun zo kawai su shiga dukan mutane da sauransu. To gara ka sha wannan wahala din don ka sha na lahira. A in ka fahimci wannan, ka fahimci ashe duniyan nan jarrabawa ne, ashe dama duk wanda ya bi Allah zai sha wahala. Ashe kuma wannan wahalan da zai sha duk jarrabawa ne Allah ke mana, dai ya ga suwa za su dake, su wane ne za su ce tun da sun ji wahala shikenan ba za su yi ba, suwa za su fifita Allah akan abin nan yake da suna akan azzalumi, suwa za su fifita Allah akan azzalumin kansu, wato zuciyansu kenan. Kusan zuciyarmu ma shi ma azzalumin mu ne. Wato dan idan in ka ji a cikin Alkur'ani Allah ta na cewa zalunci, to zalunci yana da ma'anoni. Akwai zaluncin da mutum yake ma kanshi, shine ma yafi tsanani. Kai ka yi zalunci kanka, ka hana kanka bin Allah, ka kuma abin nan ka bi son zuciyanka. Idan Allah ya ce ka yi, sai ka yi abin da zuciyanka ya ce maka, ba abin da Allah ta'ala ya ce ba. Kaga a nan ka bauta wa zuciyanka maimakon ka bauta wa Allah. To shine ma yafi tsanani. Ai bautan zuciyan ma ke kai ga bautan azzalumi na waje mai iko. Tunda in ka abin, me yasa kake bin azzalumi na waje? Dan kana son ma kanka sauƙi, baka son ka sha wahala, baka son azzalumi ya wahalar da kai. Sai ka ce to bari in bi shi, dan ban bi shi ba zan sha wahala. To ka bi son ranka ko baka bi son ranka ba? Kaga nan ne shine babban matsala. Don haka wato wannan shine makasudin wannan kira wanda malam ke yi na cewa wato a zo mu gane cewa mu ɗin nan bayan Allah ne, kuma Allah ya kawo mu duniya don mu bauta mishi. Kuma bautan nan yana nufin mu tankwara son ranmu ya bi abin da Allah ta'ala ke ce yake so, sannan mu yi tafiyar da rayuwarmu gaba ɗaya a yadda Allah ta'ala ya ce. Amma sai muka samu kanmu a wani waje da aka ce Najeriya mugun suna. Dan Najeriya mugun suna ne, inda addini zai tabbata ba yadda za a yi mu sa ma kanmu wannan suna ɗin. To muka samu kanmu a wannan mummunan wuri da ake ce ma Najeriya, dan su mummunan suna da aka maka mishi da mummunan halayen mutanen wajen. Sai zama cewa kuma wannan ƙasan sun ma Allah tawaye, dan sun ce su suke yin doka wanda bayan Allah za su bi. Ba Allah ne dokan Allah da ya ce a bi ci ba shi za a bi ba, ba kuma har sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ba shi za a bi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya yi mana umarni a cikin Alkur'ani, manzon Allah ya yi mana umarni da cewa idan muka samu kanmu a irin wannan halin mu tashi mu yi gwagwarmaya, mu ga cewa addinin Allah ya dawo, ya yi iko da mu, kuma duk wahalan da za mu sha mu daure akan wannan hanya ɗin, duk abin da zai same mu. Wannan shine dalilin wannan gwagwarmaya, kuma har yanzu ba abin da ya canza. Kar ku bar wani ya ruɗar da ku ya gaya muku wani abu daban. Dan kamar yadda nake faɗi a wajen taron 'yan kashafa da suka yi kwanaki, nake cewa yanzu akwai wayanda suke yawo a cikin 'yan uwa suna ƙoƙarin canza kiran malam. Ba wai yanzu ba ne, tun ma ana tsare, tun muna tsare suna ƙoƙarin canza kiran malam, su ce yanzu wani abu ake kira gare shi, ana kira ne ga zuwa yi shi'a ko a zuwa yi mazhaba, ba gwagwarmaya ake na addini ba ne. Har sukan cewa ai ba dole ne mutum ya rayu a tsarin musulunci ba, kana iya rayuwa a tsarin kafirci. Eh, kana iya rayuwa, amma kana gwagwarmaya ba, kana gwagwarmayan ka dawo da wannan addini. In ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce gara ka shiga daji ka yi ta cin ganye, kaka haɗu da kowa, to kila ka samu uzuri, ka je ka samu kogo cikin daji kai kaɗai ka riƙa cin ganye. Ko kuma idan ka ga wani naman daji zai wuce wanda halal ne ka ci shi, ka buge shi ka gasa. Amma in ka ji mutane ma za su zo kusa da kai, ka ƙara lulawa cikin daji. Matukar ka zauna cikin mutane, dole su kai wannan gwagwarmaya ɗin. Dole ka tashi. Menene gwagwarmayan? Ka tashi ka yi ma azzalumai bara'a, sannan ka kira mutane da su yi ma azzalumai bara'a. Kai ka yi ma azzalumai bara'a, kuma ka kira mutane su ma su yi haka nan, har sai Allah ya yi hukuncin shi. In ba haka nan ba, baka da uzurin da zaka gabatar wa Allah. In ka koma, Allah zai tambaye ka ya aka yi ka rayu a wannan halin. Zan kawo mana misalin wani labarin annabi Isa da aka taɓa gaya mana cewa wato shi da sahabban shi suna tafiya a cikin daji, sai suka ga wani gari haka, wato an hallaka mutanen.
Gashi an ga hallaka mutane, ga gawawakin kutuna, wani yana cikin tafiya ne ya faɗi, wani kuma yana, kowanne an hallaka shi a halin da yake ciki. Sai su sahabban Annabi Isa suka ce, alhawariyin kenan, suka tambaye shi suka ce, "Ya Nabi Allah, me ya faru ne da wayannan mutane? Ka roki Allah ya dawo musu da magana da rai, su gaya mana me ya faru, dan mu ma mu ɗauki darasi abin da ya same su." Sai Annabi Isa ya roki Allah, sai Allah ya bada izini ga ɗaya daga cikin su ya magana da Annabi Isa. Sai ya ce, "Me yasa kuka shiga wannan halin da kuke ciki?" Sai suka ce, "Mu mutane ne da muka kasance muna bin son ranmu, sannan muna bin duk wani azalimi, duk wani azalumin da ya zo muna bin shi." Mutum ɗaya ne cikin su yake bada amsa. Shi Annabi Isa na tambayan shi alaihi salam, shi kuma yana bada amsa, yana cewa, ya ce mu ɗin nan, na manta sauran abubuwan da ya faɗa, amma cikin abin da ya faɗa, su suna bin ransu, sannan kuma kowane azzalumin ya bi, in ya zo ya ce su bi shi, suna biye da shi. To sai ya ce, "To sai me ya faru da ku?" Sai ya ce, "To ana cikin haka sai Allah ta'ala ya aiko da azaba, to shine ya hallaka mu." To sai shi Annabi Isa ya ce, "To kai me yasa ina magana kai kaɗai kake bani amsa? Sauran mutanen me yasa ba su ce mun komai ba?" Sai ya ce, "Abin da yake, ni ne kaɗai zan iya magana, dan ni ne ba a rufe bakina ba, amma duk sauran ni ma an rataya ni ne da gashi na ina reto, duk sauran suna na ana azabtar da su, an kuma garkame bakinsu, ba za ma su iya magana ba. Sannan ni an rataye gashin kaina ne, ina ga sunan cikin wuta suna ci, ni kuma an rataye gashin kaina ina lilo a cikin kwazanzamo ake ce mishi bali, ina abun nan reto a nan, ina zafin yana zuwa gare ni, amma ba su ba wurga ni ciki ba tukunna." Sai ce, "To me yasa kai ka bambanta da su?" Sai shi wannan ya ce, "Abin da ya faru shine lokacin da suke wannan, ni ban yarda da abin da suke yi ba a zuciyana, amma ban musu wa'azi ba, ban ce kada su yi ba, ni ba ina bin azzalumin ba ne, ba kuma na yarda da bin azzalumin ba ne, amma ni ban musu wa'azi ba, shi yasa nawa yafi sauƙi." Kun ga saukin? An rataya shi da gashin shi yana rito wuta, zafin wutan yana zuwa gare shi. Ya ce, "Yanzu ban san me Allah zai yi da ni ba, daga ƙarshe za a yanke gashin ne in fada cikin su, ko kuma za a, ban san me zai faru da ni ba, amma ni abin da ya sa nawa ya sauƙi kenan, har ma ni kaɗai aka ba iko yanzu nake iya magana." Kun ga tsananin abun ko? Ka zauna a tsarin da ba na Allah ba, kai ka yi shiru, ka ce wai kana koyar da wani mazhaba. To in ma mazhaba ne, mazhaban Ahlul Bait, me ya kawo mazhaban Ahlul Bait? Me ya sa mazhaban Ahlul Bait ya fito a sarari haka? Ba gwagwarmayan Imam Hussein ba ne? Ba dakewan Imam Hussein ba ne? Ba sadaukar da kai na Imam Hussein ba ne? To in kana bin mazhaban Imam Hussein, ai ya kamata a kai ne ma mai koyar da mutane yadda ake sadaukarwa a tafarkin Allah, kai ne mai koyar da mutane yadda ake tunkaran azzalumai, kuma ko za su kashe ka, ka ce baka yarda ba, kana nan akan bakanka, abin da za su yi su yi. In dai za ka bi mazhaban Imam Ahlul Bait ne, tunda shi Imam Hussein shi ya fito da mazhaban a sarari, ko ba haka nan ba ne? Don haka an ce akwai yanzu waɗanda suke ƙoƙarin su tura ma 'yan uwa cikin zukatansu, su nuna cewa ai ba a buƙata, wai sai su ce wai ai ana kamar dai mu muke jama kanmu, kamar yanzu duk harin da ake kawo mana mu muke jama kanmu. To me suke son mu yi? Muna nan ma muna IBC, suna iya kawo mana hari, mu daina IBC? An je za a yi birthday na 'yan Jasas, sun shirya za su yi birthday ɗin Shahid Ahmad, an je an kewaye su, an ma kama wasu 'yan uwa, ina jin har yanzu suna hannun wayannan azzalumai. Ana cikin karanta du'a kuma sun kawo mana hari, ana muzahara sun kawo mana hari, ana ɗaurin aure sun kawo mana hari, ana cikin gida ma sun kawo mana hari. To me za mu yi? Mu yi musu saranda? Mu bauta musu? To abin da suke so kenan, suna son mu bauta musu ne. Idan muka bauta musu kuma za mu cancanci wannan wuta ɗin wanda ba kuma in muka shiga har abada muna ciki, kuma shi baya karewa. Amma idan muka dage, me zai faru? In muka dage, muka dake akan tafarkin Allah, Allah ya mana kyakkyawan abun nan, kyakkyawan alkawari. Duk wanda ya haka ba tsoro gare shi, ba razana, zai je ya samu yardan Allah kuma ya shiga aljannan Allah. Don haka kun ga me ya kamata mu yi? Mai hankali me ya kamata ya yi? Ya zabi jin daɗin duniyan na akan wannan na lahira. Abin da ko ka ji daɗi a nan mutuwa za ka yi, can ko baka mutuwa. In ka shiga, ka shiga kenan har abada. Don haka Wato yana da kyau mu fahimci wannan. Mu ga na farko ga abin da ya kawo mu duniya. Sannan ga abin da ya sa malam ke kiran mu cewa mu zo mu yi wannan abin, dan abin da ya kawo mu duniya ba zai yiwu mu yi ba a halin nan da muke ciki 100%. Kuma Allah ta'ala ya ce mu shiga musulunci mu ne, bai ce mu shiga gefe mu yi gefe mu bar gefe ba. Kuma amma halin nan da muke ciki ba zai yiwu a yi musulunci 100% ba. To shi mai shaida wajibinmu na farko shine gwagwarmayan dawowa da addini ya yi iko da mu don mu iya yin addinin mu 100%. Tunda ko haka nan ne, me kuma Allah ya umurce mu da shi? Idan za mu yi haka nan sai mu daure. Me ya hau kanmu? Dauriya har sai Allah ya yi hukunci. Abin da ya hau kanmu kenan. Tabbatan addini Allah ke tabbatar da shi, amma me yake buƙata? Yana bukatan aiki daga gare mu. Dan inda idan in Allah ya so zai iya kun faya kun, kawai za a tashi ne ya sa mala'iku ma kawai su bayyana su sa mutane dole su bi shi. To idan aka sa kowa ya bi Allah dole, sun cancanci a sa su a aljanna? Ai dole aka sa su. Allah na son ya zama mu mun bisa san mu ne, tunda wato tayi aka yi ma halittu gaba ɗaya, mu mutane muka ce mun ɗauka, su sauran suka ce mu a yi mana, muna jin tsoro, ba za mu iya ba ya Allah. In ka ba mu zaɓi ba za mu zaɓi bata ne, muna jin tsoro. Sai mutum ya ce zai iya, da ya ji daɗin aljanna, ya ji labarin daɗin aljanna, ya kuma bai ma yi tunanin wuta ba. Shi tun da ya je a ce aljanna akwai mulki, akwai ɗaukaka, akwai jin daɗi, ya ce Allah ka bani. Da haka sai Allah ya ba mu, mu muka ce ya ba mu kuma ya ba mu. Don haka yanzu in ya zo ya sa mu dole mu bi shi, muna ya kamata a yaba mana. Inda yanzu da dare in za ka tashi tahajjud za ka ga mala'iku ne, mala'ika zai dare maka ido ce ka iya tashi, ki tashi kawai ki ga mai fuffuke, ka je ka yi sal. Ai ko bacci, ai ba za ka yi bacci ba, kana jin tsoro ga mai fuffuke nan ya zo. To in ka yi haka nan kana abun ayabe ka ne? Kun san ba abun ayabe ka ba ne, dole aka saka. A'a, Allah na so ya zama so ne da kake mishi, ba wanda ya sa ka dole, kana son shi ne. To haka ma kamar yadda abun nan muke gwagwarmaya, mun san cewa suna iya kashe mu, mun san za su iya ji mana rauni, mun san za su iya samu a kurkuku, mun san za su takura mana rayuwarmu, amma duk da haka mu dake. Kuma in muka dake Allah zai taimake mu. Shi Allah mai rahama ne. In ya sanya maka jarabawa kuma sai ya baka amsa, ya ce ga amsan shi, ga amsan wannan jarabawa. In kuma ka fara rubuta amsan, sai kuma ya taimake ka, ya baka dakewa, ya sa ko da ana wahalar da kai, ka ba za ka ji wahalan ba, za ka ji, amma sai ka gwammace wahalan ma da ka yi musu surrender. Kun lura da haka, Allah mai rahama ne, yana son kawai mu sallama. In muka sallama sai ya taimake mu. Kamar yadda ya zo a hadisi na mutum ya je ga Allah yana tafiya, sai Allah yana rarrafe, sai Allah ya zo da zuwa. Of course in an ce sai Allah ya zo, kada ka sawwala Allah kamar Allah laysa kamislihi shay, bai yi kama da komai ba. Duk abin da ya zo zuciyanka to ba Allah ba ne. Duk wani imagination ɗinka ba za ka taɓa imagining Allah ba. Kawai ana faɗi ne yadda mu mutane za mu gane cewa muka je mishi muna tafiya sai ya zo mana a guje, in mun je mishi muna rarrafe sai ya zo mana. Wato a taƙaice rahamar Allah yana da yawa. In ka nuna Allah kake so, sai Allah ya taimake ka, sai ya taimake ka har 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 dan ka iya cin wannan jarabawan, daga ƙarshe ka samu babban rabo a lahira, duniya ma da lahira. Tunda a duniya ma za ka samu kwanciyar hankali idan kana tare da Allah, kana samun kwanciyar hankali ko kana cikin wahala, akwai wannan sakina din wanda ba wanda ke samun shi in ba kana tare da Allah. Komai abin duniya da kake da shi ba za ka samu ba sai dai kana tare da Allah. To Allah ya taimake mu, ya sanya mu cikin bayin shi na gargaru. Kuma Allah ya sa mu fahimci wannan, kuma mu yi hattara da shaiɗanun mutane, shaiɗanun mutane daga cikin wayanda ke cikin mu da wayanda ke waje. Don za ka ga mutum zai zo maka ne da fuskan addini, ya nuna maka shi yana gaya maka ne haka yake addini. Kila ya ce maka maraja'i kaza ma ya ce kaza. To ba maraja'i yake yin addini ba, su ma suna fassara saƙon Allah ne da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa. So inda za a zo a ce maka wani marja'i ya faɗi abin da ya saba ma abin da ka san cewa abin yana cikin Alkur'ani, ba kuma sai ka bi shi ka ce wai ya ce kaza ba. Kamar akwai rannan muna dan wani zama tare da sister saka, so muna batun hijabi. Na ga nan ma kun rubuta batun hijabi. Muna maganan hijabi, sai wasu suka ce akwai wani wanda ya ba su fatawa cewa mace in za ta yi aure za ta iya cin ado, wai ta ci ado a ganta fa, maza su ganta, wai wani maraja'i. Na ce to ni ban yarda da wannan ba. In kuma haka nan ne, a kawo a littafin da yake.
A gaya mana wani malami, wani marja'in ne, sannan kuma a wani littafi. Na ce kai, ko da na ji wani marja'i ya ce haka nan, ya ce mace za ta fito, to ya saba ma abin da ke cikin Alkur'ani, don ayan Alkur'ani shi ya ce mace ta sa hijabi, ba hadisi ya ce mace ta sa hijabi ba, ayan Alkur'ani ya ce. So ko hadisi aka ce na manzon Allah ko na a'imma, kaga abin ya saba ma abin da sarahan a cikin Alkur'ani an ce kaza, to ba za ka bi ba. In kuma ka bi, in ka je baka da hujja wajen Allah. Allah zai ce ba ka je na ce kaza a littafi na ba? Da ka ji an ce hadisi ya ce kaza, ka tabbatar ba hadisin manzo na ba ne, ba kuma na a'imma ba ne, dan su ba su faɗin abin da ya saba ma Alkur'ani. Su da Alkur'ani suna tafiya ne tare. Su Alkur'ani ne masu tafiya da kafa, su ne abin nan da manzo Allah da a'imma. Su ba su faɗin, ba za ka taɓa jin sun kawo wani abin da ya saba ma Alkur'ani, sai dai su fassara maka Alkur'ani. To a ina ne a cikin Alkur'ani aka ce mace an yarda ta fito da ado? To ina ba da misalin wannan ne cewa mutum ya zama ya kula da irin wannan. Shi yasa na ce shaidanun mutane da kuma shaidanun ciki kai da shaidanun waje. Kaga wannan ya zo maka da sunan wai yana koya maka addini ne, amma ya ce ya halarta maka abin da Allah ya haramta, kuma kai ka bi dan ya dace da son ranka. Dan lalle a cikin zuciyanka zaka san ba daidai ba ne, amma ka yi ne dan ya dace da son ranka. Kamar mutum yanzu ya zai ce maka ka kwanta, kamar wasu da suke cewa wai tahajjud ma, in tunda karatu ma tahajjud ne, don haka kaka yi ta, ba sai ka yi tahajjud ba, in kai student ne ka yi ta baccinka, kaka yi tahajjud. Dan shi ma abun nan, shi ma yana da lada karatu. Yes, akwai karatu yana da kyau, tahajjud yana da kyau, wani bai shafe wani ba. Tahajjud shine ka tali cikin dare ka yi sallah, ka yi karatun Alkur'ani, ka yi addu'o'i. Kun lura? To wannan bai shafe wannan ba. Amma mutum ya zo ya ce maka ai karatu ma, ko kuma ana wani abu, ana wani program, sai a daɗe ba a yi bacci ba, sai a ce ai wannan ma ba komai, ko baka yi tahajjud ba shi ma yana da kyau. To abin da yasa zaka bi wannan dan son ranka ne, dan ya dace da son ranka. Dama mutum baya son ya tashi, yana son ya yi baccin shi. Sai aka zo aka ce mishi bacci ya kamata ka yi, sai ya yarda. Inda wani abu ne wanda bai dace da son ranshi ba, ba zai yarda ba. So wani lokaci ma son ranka ma yakan sa ka bi abu, amma daga farko zaka ji in an gaya maka, zaka ji zuciyanka bai kwanta maka a zuciya ba. Dama an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce gaskiya shine abin da ya kwanta maka a zuciya. Amma abin da yake yi maka yawo, ko da baka gaya ma mutane ba, ka ji yana maka kaikayi a zuciyanka, to akwai matsala. Ka yi bincike, zaka gano ba daidai ba ne. To Allah ya kiyashe mu bata, kuma ya sa ya yi mana maganin shaidanu da na waje da na ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fikra Salima.